Mutuwanka. Yasa yau in ka kalli wasu feature ɗin wasu da abin da suka bari a bayansu, wallahi sai kai musu kuka saboda irin bala'in da suka shuka bayan sun kafin su mutu. Saboda wani rawa yake zuwa ya ta yi, kuma ya bar rawan ana kallo laila wa nahara. Za a yi ta play, a play a YouTube, a yi play a Facebook, musamman masu zuwa su je su yi ta rawa a TikTok ɗin nan. Ta je ta yi bidiyo tana ta rawa a TikTok, ta mutu. Yanzu akwai wata yarinya da ta mutu tana ta rawa a TikTok, ta mutu. Yan uwanta suka zo suna ta neman ya za su goge duk bidiyon da ke na rawanta. Ta bar wani abu yana existing, kuma duk wanda ya kunna sai an kai zunubin kabarinta. Ana tada ita, mala'iku suna cewa ga sunna da kika bari nan, kuma ga sakamakonta. Haka in aikin alkhairi ne, Allah ji kansu Malam Abubakar Gumi da sauransu, Malam Jafar, duk lokacin da aka kunna tafsirin sai Allah ya tashe su: kun ji ai hirar da kuka bari ana yadawa. Ka bar alheri, kar ka je ka bar wani abu da zai zo bayan abin da ake ji bayan mutuwa. Saboda yanzu kana yi kana jin daɗi, kana celebrate, kana jin daɗi, matsalar da za ta biyo bayan mutuwa ka ita ce wani ya yi waƙa ta batsa ya bari tana ci gaba da yaɗuwa, tana nan za a ci gaba da kunna har bayan mutuwa. Wallahi sai ka yi kukan da baya karewa gobe kiyama, saboda ka bar shirme, ka bar bala'i. Yanzu akwai wanda suka yi waƙoƙi na batsa wanda shi sama da shekaru 30, wallahi har yau ana kunna su, har yau ana kunna su ana ji, har yau aka ɗauko bidiyoyin a yi posting, a yi playing. Wannan ita ce abin da suka bari, athar a sayyi'a da suka bari ma al'umma. Yanzu kawai ka san me za ka yi, ka san me za ka yi. Shi za ya kwanan nan ko satin da ya gabata an yi magana game da abin da ya shafi masu harkar fina-finan nan da sauransu. Wani ya ce shi yana roƙon Allah ya kashe shi a fim, ya tada shi yana fim. Wasu kuma suka ce su kuma suna roƙon Allah ya canza musu abin da ya fita alheri, su ba sa so su mutu a kai. Kaga wannan suna da hankali. Allah ya saka Malam Idris Abdulaziz Bauchi da alheri. Akwai wani mawaki da ya fito ya yi wasu jawabai kan cewa eh, da gaske ne abin da ake tuhuman su na shiririta ta zinace-zinace. Ya ce gaskiya duk ana yi, kawai dai Allah ya ba su daman gyarawa. Har ma ya dinga caccakan sauran. To saboda wannan gaskiyar da ya faɗa, ya ce shi kanshi ma da zai samu wata sana'a wallahi da ya bari, yana roƙon Allah kare kashe shi a kai. Kaga ko zai wahala ya mutu a kai tun da ya roƙi Allah kuma yana da niyya haka. To yanzu labarin da nake ji daga jiya zuwa yau, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya biya mai aikin hajji. Ya biya mai aikin hajji. Kai, haka ake so. Tunda ya fito shi ya karɓa, sauran sun ki karɓan gyaran. Amma shi ya fito ya karɓa, ya ce abin da aka faɗa a kansu gaskiya ne. Kawai mu gyara, kawai mu sai da za mu dawo mu koma ga Allah. Ya ce kuma yana fatan Allah ya kai wani sana'a. To ya ce to shine ya ga me ya kamata ya mai da tafi, ce to bari a biya mai aikin hajji. Allah ya sa ba hajjin kaɗai za a biya masa ba, a sake taimaka mai ba. Ya sake barin wannan. Kaga an kamewa. Akwai wani wannan ɗin da ka ji ya magana, akwai wata waƙa da ya ta batsa wanda mutane suke zuwa a TikTok su hau su dinga rawa suna, da ya ga yadda waƙar ya karɓo a wajen 'yan iska, da kan shaida ya ce kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da bidiyo a wayana. Ya ce wai dan Allah haka ake yaɗa waƙar nan nawa? Ya ce Allah na tuba, yanzu idan na mutu aka ci gaba da kunna waƙar nan ban shiga uku a hannun mala'iku ba kuwa? Ya ce to daga yau na tuba, ba zan sake irin wannan waƙan ba, kuma zan koma waƙan yabon manzo Allah. Ya ce kuma dan daga yau duk wanda ta sake kunna waƙan nan ta haushi a TikTok, Allah ya isa. Kaga tun yana rayuwa ya makan shi gidan dogo, amma kai kana nan kana ta barin abu shekara da shekaru, duk waɗanda suka gabata cikin yan uwanka ba za su zama ka darasi ba. Ana kunna sharrin da suka yada a duniya, mutane suna lalacewa, suna wannan sunna ce suke barin makansu mummuna. To kai ƙoƙarin barin sunna kyakkyawa wanda al'umma za su zo su ɗauke ta su tarab a dinga yadawa a duniya. Yau zaka zo ana karanta labaran kisoshin malamanmu da suka gabata na kyawun ɗabi'arsu, na abin da suka karantar, ana musu addu'a. Yau shekarar Malam Ja'far wajen 10 da rasuwa, amma har gobe ana masa addu'a. Amma yau idan an kunna bidiyon wani yana rawa, sai da kala ce to Allah dai ya fi wani, Allah dai ya fi. An san ba daidai ba ne, sai dai a ce kai Allah dai ya fi wani, saboda an san ya shiga matsala. Haka jama'a dole a kula irin wannan. Annabi ya ce duk wanda ya sunnata da sunna sayyi'a, man sanna fil islam sunnatan sayyi'a, duk wanda ya sunnanta mummunan sunna, kana alaihi wizruha, yana da la zunubinta, wa wizru man amila biha, da zunubin wanda ya aiki da ita.
Yanzu ga sunan sun ba da sara da waƙoƙin banza da basa, yara za ka ji a baki a wajen fati za a kunna. Duk daren duniyar da aka kunna wannan zunubin na kai masa har bayan mutuwarsa. Min ba'dihi min gari an yankusa min auzarihim shay, ba tare da an tauye zunuban komai ba, duka da abin da ka bari za a yada ta. Yasa ka bar background mai kyau jama'a. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya mana tawfiki, ya datar da mu. A wannan hadisi ya kai ƙarshe wanda Bukhari Muslim ya fitar da shi, hadisi mai lamba ta 114. Allah kuma ya tsare mu, ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa, ya amintar da mu, ya kuma ba mu sabati. Subhanakallahumma. Akwai tambaya ne? To, ko za ka kira sallah sai ya tambaya. To bismillah.
Maganar sadaka da kai bayani.
Mm.
Misali, kana da kuɗi, za ka zo ka gina masallaci
Mm.
kuma inda kake so ka gina ana tsananin ana buƙatar sa. Kuma ga kuma yan uwanka na jini su ma suna tsananin buƙatar
Mm.
To wanne ya kamata ka yi?
To, wai ya ce ana da buƙatan za a gina masallaci, sai ya zamana cewa yana so shi kuma ya ba da gudunmawarsa. Sai ya zamana kuma yana yunƙuri ya ba da gudunmawa, sai kuma ya ga akwai ƴan uwansa da suke tsananin buƙatar taimako na jini. Ai ka san ita ce mafi falalan sadaka, in ji manzo Allah. Annabi ya ce mafi falalan sadaka shine sadakar da zaka ba ma ɗan uwanka na jini. Saboda zaka samu lada biyu, ga ladan sadaka ga ladan zumunci. To yanzu wanne ya kamata wai ya gabatar? Eh? Malam, ba a gina masallata ba, a gina masallaci. Eh? Eh, ko kuwa? Ka san yanzu idan aka zo aka ce masu kuɗi, da Allah jama'a, ku zo da Allah a zo a taimaka ma mabukata, wasu ba su da su jari a ba su jari, wani bai da abin da zai ci, za ga ba za su bayar ba. Amma da Allah ce za a gina masallaci sai ga kuɗaɗe da yawa. Haka ne? Eh, to kaga kuma za a ga wani kaman zai faɗi ba zai iya ba sallan ba saboda ba a gina shi ba. To maganar gaskiya, da masallaci da shi da babu shi za a yi sallah. Haka ne? Amma ba abinci, sallah zai yi? Wani ma in baka taimaka mashi zai iya barin addini. Baka san talauci yana kusa da kafirci ba? Kada al-faqru an yakuna kufran. Ai talauci ya kusa ya zama kafirci. So da dama wasu ƴan uwanmu da ba sa iya ta yanzu akwai wani mutum, wani case, akwai wani case da na taɓa wannan nashi, na taɓa kanshi, na taɓa magancewa a Jos. Tun daga Jos nan aka kira ni. Ya yi ma mahaifinsa laifi ne. To da ya ma mahaifinsa laifi sai aka dan samu saɓani ne da sauransu. Daga baya sai ya dawo ya gane, ya zo yana neman yafiyar mahaifin nasa. Sai mahaifin ya ce ya yafe. Sai kuma sauran ƴan uwan suka ce ba su yafe ba. Wanda fa aka laifin ya ce sai kaga dinga gaba da shi, duk wani kowa ya ɗauke kai a kansa. Rayuwar shi ta shiga kunci, ba mai taimaka masa. Ba wanda yake matsala ta same shi ya zo ya taimaka mashi ko ya jinjina ya jajanta masa. Daga ƙarshe ga ya zai yi, sai kuma wasu kiristoci sai suka ja shi a jiki. Da suka ja shi a jiki suka dinga taimaka mai, suka samu sana'a, suka ba shi jari, ya dawo ya fes fes abin shi. Daga ƙarshe kawai sai ya shiga ya koma kirista. Shi da kanshi yake gaya ma ya koma kirista. To yana ɗan bin karatuka na ne haka, to da ya je wani karatu sai ce kai, in ban dawo musulunci ba akwai matsala. To kuma har an riga an kai shi wata makaranta na 'yan mission, da yadda in an yaye shi a makaranta za a tura su dazuzzuka na Fulani su kafarta su. Haka aka yi Malam Kabiru, da kai aka yi wannan kista. Ya ce min yanzu bai shawara, yanzu ga yadda 'yan wani suka yi, shi sa ya gudu ma ga shi. Na ce yi ƙoƙari ya sai da za a yi ba zai dawo zuwa musulunci. Kuma kar ya damu da matsalar 'yan uwansa, dan yanzu in zai je wuta 'yan uwansa ba za su yi hana shi zuwa wuta ba. Saboda kai ya zama ya je wuta ta dalilin 'yan uwansa. In ka alaƙa ka ta gyaru da Allah, kowa ma ya ƙi ka, to sai me? Ko kuwa? To shine sai ce to na gode malam. To daga nan sai ya fara hanya hanya da zai bi ya gudu. Wallahi ya ce min to kwana biyu sai muka ji shi shiru, don ba a samun sha'awa, mun ta kira. Da ƙarshe daga baya sai na ko kiraye ne mana, ashe ba hatsari ma yayi na mota ya kusa mutuwa kuma bai daga ƙarshe ya koma musulunci, ya ce Allah ya so shi, da ya mutu a hatsarin nan da sai akwai matsala. To kaga yanzu me ya kai shi zuwa ga kafirci? Kuntatawan wasu. In ba kwa taimaka ma uwan kuna ji kuna gani zai bar musulunci wallahi. To za su ya taimaka masa, to saboda haka taimakon ya fi wannan. Allah ya tabbatar da wanda ya raya mutum ɗaya daga wani kunci kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗaya. Haka ya za a ɗauki kuɗi ka je ka Kuma za ka yi kawai sai ka ce to ga wannan masallaci ya ne, ni ma ga nawa, amma sauran barin raba da yan uwana. Mun karanta hadisin nan satin da ya gabata da wani ya zo yana da gona Bairuha, ita ce mafificiyar dukiyarsa. A Bairuha, Abu Talha shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zo ya samu Annabi yake cewa da Annabi ya karanta wata aya, lan tanalal birra hatta me tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku samu yardan Allah ba sai kun ciyar da abin da kuka fi so. Da ya ji ayar nan ko sai ya je samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah, na ji aya ta sauka, ni kuma ba ni da dukiyar da na fi so wanda na fi so kamar rayuwata kamar gonar Bairuha. Gona ne wadda take cike da dabino, kuma Annabi yakan shiga gonan ma ya sha ruwan gona saboda daɗin ruwan gona. Ya ce ya Rasulullahi, na ba da gonan nan fi sabilillahi gaba ɗayanta, ga tana danka ta a hannunka, ka yi yadda kake so da ita ya Rasulullah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, bak bak, madalla da wannan abun, riba mai yawa da kai. Sai ce ka kyauta, kuma Allah ya karɓa. Sai ce amma ba zan karɓa gonan ba, gashi kai ka raba mai yan uwanka. Haka manzo Allah ya ce ɗauki gonan ka raba mawa yan uwanka. Ya ɗauki gona, aka ce duk ya je bi yan uwan shi ya raba musu, kamar inda ka zai da ake raba gado, haka duk ya raba musu wannan gona. Aka ce wa'inda ya raba mawa cikin yan uwansa ma tsakanin shi da su an samu kakanni bakwai, tsakanin ratan yan uwantakan kakanni bakwai ne. Kashe kaga a nan gina masallata ya fi wa gina masallaci. Haka zo ka ga ko ina masallaci, amma masallata kam ina, subhanallah. Wani lokaci za a ga maladanin ne ma yana kiran sallah murya na shaƙewa, kuna nema ku ƙara sashi. Shi ba limami ya zo yana jan sallah, shi ba gaba ɗaya kana ganin rigar shi a ya je gashi dai shi ba da arabi, kuma da zai zo ya ta a zo a bashi kuɗi, kuma ko ba taimaka mishi ba sai a ɗauko kuɗin masallaci a ce kuma ya aji. A ya taɓa yin haka da wani limami, ya ji ko an taɓa haka da wani limami, sai aka ɗauko, ba taimaka mai ba, albashi ba komai, sai aka bashi kuɗin masallaci ya aji. Liman ya ga kuɗin masallaci kuma ga talauci, zai zo ya ba da sallah ko Allah saka da alheri ba za a ce ba, bari a bashi sisi. Da ya ga dogo dogo kawai sai ya ɗibi kuɗin masallaci ya hidimar gida da shi. Da aka zo ana buƙatar kuɗi, kuɗi suka ƙi fitowa. To da ba liman shi ke kira mitin, to ranar sai aka kira liman mitin. Sai aka zo aka zauna akan liman ya ci kuɗin masallaci. Sai aka zo aka ce to liman, kuɗin nan dai da ake ta buƙata ba ka kawo ba. Za su yi jawabi suka ce ku dakata, ku dakata. Ɗaya, kuɗin da masallaci da waye? Sai suka ce na Allah ne. To ce to na ci kuɗin Allah, ku wanda Allah. Ku ba da da Allah, na ci kuɗin Allah. Ba shi kenan ba? Tunda ba za ka bari to. A ba shi kenan ba, tunda kuɗin Allah ya ci shi da Allah. Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan shine jawabin kuma shine ansa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.